Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo da sauran mu a cikin wannan tasha mai albarka Africa TV 3, a shirin mu na yininka a cikin watan Ramadan, nake mana sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau za mu ji cewa wa'inne muhimman ibadoji ne ya kamata a ce ka shiryawa, kin shiryawa, na shiryawa a cikin Ramadan. A darasi majalisinmu da ya gabata mun tabbatar cewa lalle watan Ramadan wata ne mai ɗimbin albarka, mai ɗimbin alkhairai, wanda yake buƙatar shiri na musamman ta hanyar addu'a da tuba da kakkaɓe duk wani abu da muka san cewa zai hana mu cin gajiyar Ramadan. Abubuwan da suka saba sace mana lokuta a cikin Ramadan, mun yi ban kwana da su a wannan wata, ba za mu yarda ba. To me za mu maye gurbi wa'anda za su taimaka mana? Kowa da irin ƙoƙari da jajircewa da Allah subhanahu ta'ala ya bashi, da kuma ibadan da Allah subhanahu ta'ala ya mashi buɗi a cikinta, wanda yake jin sauƙinta kuma ba ta wahalar shi. Wani Allah subhanahu ta'ala ya hore mashi karatun Alƙur'ani, idan ma aka ce ya sauka a yini ɗaya zai iya, ko hizib 20 zai iya. Wani kuma Allah subhanahu ta'ala ya hore mashi wato tsayuwa da ƙur'ani, amma a tsayuwa a ƙiyam. Wani Allah subhanahu ta'ala ya hore mashi dukiya da zai yi infaƙi ya ciyar a cikin watan Ramadan. Wani Allah subhanahu ta'ala ya hore mashi nafilfili na rana, zai dinga yin nafilfili da rana baya jin wahalansu. Wani Allah ya hore mashi karatu na littafai, zai iya sauke tafsiri na Alƙur'ani. Wani Allah subhanahu ta'ala ya hore mashi sadar da zumunci. Wani Allah ya hore mashi ambaton Allah na istighfari, hailala, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Wani hauqala, la hawla wala quwwata illa billah, duk nau'in azkar. Wani yana jin daɗin yayi ta salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk wa'annan abubuwan da ka ambata ayyuka ne na da'a, ayyuka ne na biyayya zuwa ga Allah, ayyuka ne na samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Abin da ake so, kyautata niyya da yi don Allah. Mu yi kanmu tsari, mu ɗauki ibadoji wanda za su ba mu ladardaki da yawa a cikin watan Ramadan domin mu ci gajiya. Ka tsara cewa yaya yininka zai kasance a cikin Ramadan, ko ka zaɓi abubuwan da za ka yi amfani da su kafin ka zo wajen tsari, abubuwan da za ka yi amfani da su wajen cin gajiyar Ramadan. Ka sanya ma kanka karatun Alƙur'ani dole ne, saboda ƙur'ani, Ramadan shine watan Alƙur'ani, watan da aka saukar da Alƙur'ani, sha Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Don haka Ramadan wata ne na Ƙur'ani. So ya kamata a ce Ƙur'ani yana cikin manya-manyan priority, abubuwa masu muhimmanci da za ka yi amfani da su, da za ka ci wato gajiyansu a cikin Ramadan. Karatun Alƙur'ani mai girma. Za mu zo mu yi bayani akan yadda za a yi. Na biyu cikin abubuwan da za ka zaɓa su kasance abubuwan da za ka ci gajiyar Ramadan da su shine salloli da yawan nafilfili. Salloli gaba ɗaya, wato halartar sallar jam'i. Ka sanya wa kanka cewa cikin Ramadan jam'i ba zai wuce ka ba gaba ɗaya har watan Ramadan ya wuce a kowace sallah. Halartar jam'o'i, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a cikin hadisin kudusi na Abu Hurairah da Imam Bukhari ya rawaito, ba wani abu da bawa zai kusance ni da shi har na so shi irin yayi abin da na wajabta mashi. So don haka salloli na farilla yana cikin abin da zaka tsara wa kanka, ka kudurta zaka amfani da su a cikin Ramadan.
Nafilfili, musamman nafilfilin kafin sallah da bayan salloli, wanda ake cewa nawafil rawatib, ka sanya wa kanka cewa lalle wa'innan nafilfili za ka ci gajiyansu, ba za ka bari nafila ta wuce ka ba, sawa'un ta kafin asuba, kafin azahar huɗu, bayan azahar biyu, bayan kafin la'asar ka yi, ƙarin falala ne, raka'a huɗu, a bayan magriba ka yi, bayan isha'i ka raka'a biyu. Wa'innan nafilfili kada ka yadda ka yi sakaci, saboda manzon Allah sallallahu ya ce a cikin hadisi kusi abin da Allah ya faɗa: wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Bawana ba zai gushe yana kusanta ta da yin nafilfili ba har sai ya kai matakin da Allah zai so shi. Idan kuma Allah ya so ka, shi kenan, ka samu komai, ka gama. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, sun yarda da shi. Shi kenan, ita ce ƙarshen matuƙa abin da kake nema, ridallah, yarda Allah subhanahu ta'ala gare ka. Haka na filfili ka sanya ma kanka, ki sanya wa kanki cewa za ka wuce, za ka dage a kansu, za ka ci gajiyansu a cikin Ramadan. Wannan na filfilin rana, na filfilin dare, tarawihi, ita ma za mu zo mu yi magana a kanta da yadda za ka ci gajiyan sallar tarawihi da sallar dare. Cikin abubuwan da za ka ci gajiyansu a cikin Ramadan, ba za ka yadda alkhairin su ya wuce ba, shine wato i'tikaf, yin itikafi a cikin Ramadan. Wannan duk suna cikin abubuwa na alkhairai da su ma kada ka yadda su wuce ka. Za mu zo mu yi bayanin kowane filla filla. Sadar da zumunci, sadar wannan ta hanyar ziyara, ta hanyar waya, ta hanyar sadarwa, ta hanyar ba da wani abun masarufi. Wata Ramadan wata ne na kyauta. Za mu zo mu ji yaya kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance a cikin azumi. Don haka ƙudurta wa'annan da sa niyya mai ƙarfi a cikin wa'annan ibadu cewa za ka amfani da su a cikin Ramadan shine shiri na farko. Ka yi tuba, ka yi addu'a Allah ya datar da kai, ka sanya wa kanka ƙuduri, ka kakkaɓe duk wasu abubuwa. To yanzu za mu zo aiki, za mu zo tsari. Don haka mun ɗauko karatun Ƙur'ani mun aji, za mu mashi tsari na musamman. Mun ɗauko sallolin farilla mun aji, za mu tsari na musamman. Mun ɗauko nafilfili mun aji, za mu tsari na musamman. Nafilfilin rana mun ɗauko, nafilfilin rana dare, tarawihi da ƙiyamun laili mun aji. Mun ɗauko itikafi, za mu shi tsari na musamman. Sannan mun ɗauko sadar da zumunci, za mu shi tsari na musamman. Mun ɗauko kyauta da bayarwa da ciyarwa ga waɗanda suke buƙata, za mu shi tsari na musamman. Mun ɗauko ambaton Allah, da kada harshen ka ya gushe yana ambaton Allah da istighfari da hailala, shi ma za mu tsari na musamman. Wayannan su ne kayan aiki da za mu ci gajiyan watan Ramadan da su. Ina fatan kowa ya aje su a gaban teburin shi, yana zai ɗauki kowane ɗaya bayan ɗaya domin ya ga ya zai yi tsari a kansu, ya zai tabbatar da ya ci gajiyansu a cikin watan Ramadan. Idan muka bi wannan tsari da muke ambato, muke tahowa a hankali, to bi iznillah Allah subhanahu ta'ala zai datar da mu, zai ga niyyar mu. Domin kyakkyawan niyya, kamar yadda Bahaushe ke cewa lamiri na gari ko kuma fata ta gari lamiri. Idan mutum ya yi kyakkyawan niyya, Allah subhanahu ta'ala zai isan mashi da manufan shi. Wani sahabi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya yi yaƙi, ya musulunta, ya yi yaƙi, aka zo manzon Allah ya raba ganima. Sahabbai suka ce ga gani, ga abunka, ga kasonka. Ya ce me wannan? Aka ce ganima ce manzon Allah sallallahu ya raba. Ya je manzon ya ce me wannan? Ya ce wannan ganima ce aka raba ta kowane wanda ya halarci yaƙi. Ya ce ba akan wannan na bi ka ba, na bi ka ne a soke ni tanan, wato mashi ya fita tanan, ko a sare ni tanan, a fille mun wuya, in shahada fi sabilillah. Ya tashi ya shiga cikin yaƙi, ya tago mugzu har aka kashe shi. Mun sami same shi an kashe shi. Ya ce sadaka ma Allah fa sadaqahu Allah. Ya yi gaskiya da Allah, ƙudurin da ya niyya na neman shahada da gaske yake, sai Allah shi ma ya cika mashi burin shi, ya bashi shahada. Shi yasa man sa'ala Allahu shahadata bi sidq, duk wanda ya roki Allah ya samu shahada da gaskiya, ballagahu Allahu manazil shuhada wa in mata ala firashi. Allah zai kai shi matakin wa'anda suke samu shahada ko da ko ya mutu akan gadon shi. Me ya jawo mashi? Kyakkyawar niyya da fata da jajircewa da yin tunani da sa damuwan samun wannan alkhairi.
Ko da baka kai yadda kake so ba, Allah zai cika maka. So wannan kyakkyawan niyya da ka yi, Allah subhanahu ta'ala zai dubi wannan aiki naka ya cika maka, matukan ka tsara shi yadda kake. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin fa'idan niyya da yin fatan yin alkhairi, mutum biyu ne, wani Allah ya bashi dukiya, yana yin infaƙin ta fi sabilillah, yana ciyar da ita fi sabilillah, sai wani ya gan shi ce ina ma ina da wannan dukiya ne yanda yayi shi, ni ma na ciyar fi sabilillah, na yi abin da yake. Manzon Allah ya ce huma fil ajri sawa, da shi da shi za su samu lada kala ɗaya, saboda wannan kyakkyawan fata da alkhairi da gaske cikin zuciyar shi yana so ya alkhairi. Allah subhanahu ta'ala zai dace, domin shi Allah subhanahu ta'ala ya arifu sirra wan najwa, ya san duk abin da ka ɓoye a cikin zuciyanka, ya san abin da ka ƙudurta. To da lokacin da ka ji cewa wannan alkhairi ne, taska ce Allah ya buɗe maka ta alkhairi, ga nan ka ɗibi abin da za ka ɗiba kafin wucewan kwana 10, kwana 30, ayyamin ma'dudat, to Allah subhanahu ta'ala zai sa ka dace da wannan alkhairi naka. So yanzu mun san cewa kayan aiki muna da su, abin da za mu yi tsari da sauran wasu ibadoji da kasancewa Allah subhanahu ta'ala ya buɗe maka. Abin da ake buƙata a cikin wannan, ka yi don Allah, ya zama ka yi ikhlasi don Allah, ba don a ce ka yi ba, ba don a ce ka riƙe Ramadan ba, ka yi amfani da Ramadan ba don a ce ka yi tilawa ba, domin aiki don Allah shi ake samun lada. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Don haka niyyan da kai, idan kayi don Allah, don neman yarda Allah, Allah zai baka lada. Farkon abin da nake kira gare mu shine mu yi ikhlasi a wannan tsarin. Mataki na farko shine bayan mun aje wannan, mu yi ikhlasi don Allah za mu yi, don samun amfanin Ramadan, don samun wannan garaɓasa da Allah ya ce bayina ku zo ku kwaci garaɓasa Ramadan. Domin haka za mu yi, muna neman yarda Allah subhanahu ta'ala. To wannan mun gama. Yin aiki idan ba don Allah ba ne, komai ya kasance, komai girman tilawan da ka yi, ko jihadi, ko an kashe ka fi sabilillahi. Manzo Allah sallallahu a cikin hadisin Abi Hurairah wanda Imam Muslim ya rawaito ce farkon waɗanda za a yi makamashin wuta da su mutum uku ne. Daga cikin na farko, mutumin da Allah ya bashi Qur'ani, yana karanta Qur'ani, ya iya, yana da zaƙin murya. Allah ranar kiyama zai kawo shi a gaban halittu, ce na baka Qur'ani, mai kai da shi? Ce ya Allah, na karanta dare da rana. Allah subhanahu ya ce ƙarya kake, kai ne don a ce kana da sauti, kai ƙari'i ne, kuma an ce shi ne za a mala'iku masu ce ƙarya kake, a ja shi a fuskan shi a jefa shi wuta. Kun ga Qur'ani mafi girman magana, kalamullah, abin da ya fi lada, amma kuma ga mai karantun shi wanda rayuwar shi ya kare ta a wajen karatun shi, amma kuma ƙarshe wuta yi. Na biyu, wanda yake da kyauta ko wanda yake jihadi, afwan, fi sabilillah. Don haka shi ma a ce kayi ne don a ce maka gwarzo, jarumi, to kuma an ce a jefa shi wuta. Na uku, wanda zai kasance mai kyauta, mai ba da kuɗi, a ce kayi ne domin a ce kana da kyauta. Don haka farko mu yi wa'annan ayyukan duk da za mu yi, mu yi su don Allah subhanahu ta'ala. To idan muka yi haka, to za mu ci gajiyar Ramadan, ga ikhlasi, ga tarin lada, ka gama komai. Allah subhanahu ta'ala nake roƙo ya datar da mu, ya datar da mu da wannan wata mai albarka, ya sa muna cikin wanda za su riske shi kuma su ci gajiyar shi. Allah ka ninninka ladan mu, ka gwaggwaba muna lada, kuma ka yi muna taufiki wajen duk alkhairan da muka kudurta za mu yi a cikin Ramadan. Ka ba mu dama, ka ba mu iko, ka ba mu dacewa mu yi su don neman yardarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.